Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, barka da wannan lokaci. Bisa lura da wasu abubuwa da nake ta gani a social media wanda ya faru a jihar Kano game da wasu mata guda biyu, namiji da mace, sun aurar da kansu ba tare da yaddan iyaye ba. So ina da ɗan tsokacin nake so in yi haka, wanda daga baya dai Hizba ta shiga cikin lamarin kuma ta ɓata auren, ta kuma ɗauki matakin da ya dace game da wannan ƙadiyya. So a ƙarin haske da nake so mana, musamman zuwa ga mutanen da suke yawan tunanin ko kuma zuwa matakin da za su je su ɗora wa kansu aure, wannan wata ƙofa ce wanda bai kamata a buɗe ta ba. Musulunci yana da ƙa'idoji, yana da sharɗoɗi. Akwai hadisi da ya tabbata, ana ji kamar daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta cewa baya halatta aure ba tare da waliyi ba. Duk auren da aka yi shi ba waliyi, so ba aure. To aure yana kulluwa ne da abubuwa kaman guda uku haka. Na farko dai akwai sadaki, na biyu akwai sigar da za a ɗaura aure da ita, sannan kuma akwai shaidu. To sannan akwai kuma waliyin da zai zo ɗaura aure. To ina ji wannan su ne kusan abubuwa wajen guda huɗu zuwa uku, uku zuwa huɗu da yake aure yake ɗauruwa da shi. Sannan da kasantuwar malamai jamhuri da dama sun tafi akan cewa mace ba ta aurar da kanta sai inda waliyinta. Wato mace ba za ta iya aurar da kanta ba, dole sai da wa? Sai da waliyi. Shi namiji shine yake iya zama kansa waliyi, zai iya wakiltan kansa a ɗaura masa aure, amma ita mace to labudda dole sai da waliyanta. Duk da kasantuwan Abu Hanifa, ɗaya daga cikin malamai na a'immatul arba, yana ganin mace tana iya aurar da kanta, ya kawo wasu dalilai da wani aya. To misali game da abin da ya shafi irin wannan kadiya, tunda kasantuwar wa buɗe wata ƙofa ne, mu ba za mu ba da halaccin mutane su je su dinga aurar da kansu ba tare da shaidu ba, duk da kasantuwar wasu suna ganin halaccin haka. Shi Abu Hanifa ya kafa hujja da aya da Allah ya ce wa iza tallaqtuha wa iza tallaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna. Daga nan an yankihna azwajahunna, sa auri mazajen su, sai aka danganta auren zuwa ga su mata. To wanda yake ganin cewa mace za ta yi auren da kanta. Amma batun maganan gaskiya shine idan nan mace tana, idan ma'aurata suna zaune a gari, waliyansu kuma na gari, to baya halatta su je su ɗaura wa kansu aure ba tare da izinin waliyansu ba. Inda malamai suke ba da halaccin ɗaurin aure a inda babu waliyinta shine kamar ba babanta ko ba wani ɗan uwanta ko ba ɗanta da zai iya wakiltanta, misali in tana da ɗa, so shine aka ce sarkin gari sai ya ɗora mata gari aure. Ko kuma a'a, tana rayuwa a garin da ba musulmai ba ne kuma tana so ta yi aure, shine aka ce to wannan shugaban markas, wata misali santa ta musulunci, to wannan shugaban guri zai iya zama waliyin ta daura mata aure. Amma haka kawai mace ta yi ta ce ita za ta ba da auren kanta, so wannan abu ne wanda baya zama, bai kamata ya zama mutane sun ɗauke shi abin da ya zama kaman halal ba, ko kuma ko abin da ya dace, saboda kasantuwar jamhuri sun tafi akan cewa bai halatta ba, saboda kasantuwar irin ƙofar da zai buɗe nawa na banna. To ana ina ganin ya dace mana baki ɗaya biyo kanmu nasiha, biyo kanmu faɗa domin ganin mun ga mun bi tsarin addinin musulunci da dokokin da Allah ya tsara. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum.
Abin da yake sananne wajen malamai mazuwa ilimi, dukkanin nan almazahibu thalatha banda Abu Hanifa, sun tafi akan cewa ba za a taɓa yin wa mace aure ba, bazawara ce ko budurwa, sai da waliyi. An gane da kyau? La nikaha illa bi wali. Abu Hanifa ne ya ɓangarantu da ganin cewa za a iya, wanda ya zamo shari marjuhi ne wannan ra'ayin, wanda mu a nan gida muna bin mazhabin Malikiya ne. An gane da kyau? Da haka ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka ce wai za ka je ka auri mace ba tare da sanin iyayenta ba. Mace dole ne tana da waliyi, waliyinta mahaifinta ko kuma kakanta, an gane da kyau, ko kuma wanda yake shaƙiƙinta ko.
Ko kuma ɗan uwanta li abi ko li ummi, ko kuma ɗan uwanta na kusa, waliyinta kenan. Na'am, akwai situation ɗin da alƙali yakan ɗaura mata aure a matsayin waliyinta, amma dai ta je ta aurar da kanta, ta yi hayar waliyi ba tare da sanin iyayenta ba suna raye. Ni a ra'ayina, da zan ba da shawara, da za a ji kuma waɗannan yaran da suka yi shegantaka ɗin nan a nan garin Kano, dukkaninsu sai an je an ɗaɗɗaure su sun yi prison. Ina fata mun fahimta, shari'a ba ta wasa ba ce. Idan aka bar abin ya tafi a haka, wallahi azim ba mu san ƙarshensa ba. Ka duba har wani jin daɗi da nishaɗi suke, ni ne kaza, aka zo aka yi kaza, aka yi kaza. Ku danna su a cikin prison su ci ubansu tukunna. Gobe za ka ga za su kuma ko ba za su kuma ba. Daina shari'a ne ya yi zina. Da wannan nake so na jan hankali dangane da wani al'amari mai rikitarwa, mai tsoratarwa da yake fuskantar wannan al'umma tamu ta ƙasar Hausa. Kaga a nan gefe guda ga fitinar Shi'a da suka kunno mana na auren mutu'a. Ba fa wai ba a yi ɗin ba ne, ana yin wannan kitimurmurar a ɓoye. To akwai wani abu da samari yau suka tsiro da shi, ba auren mutu'a ba ne, amma sun shigo da wani salo na yaudarar yara ƙanana. Wani salo ne na idan sun san ba za a ba su ba, watakila ba a yarda da tarbiyyarsu ba, ko kuma a'a, idan aka je aka dawo sun san dai lokacin auren bai yi ba, to sai su je su yi wani abu a ce ai dole za a zo a zauna a aurar da su. Kowannen ku ina jin ya ji labarin abin da ya faru a Kano kwanan nan, unguwar Yakasai ko? Wai wasu yara 'yan shekara kaza, kaddara sun balaga, sun je ya samu abokansa, sun je sun ɗaura aure a ƙofar gidansu ba tare da sanin waliyan yarinyar nan ba. Ya je ya bata waliyai, ma'ana waliyan bogi na ƙarya ya bata, aka zo aka ɗaura aure, shi kuma ya kawo sadaki, aka tafi a matsayin 50,000 bashi za a biya shi. Wannan abu haka aka furta a Kano ana yin sa. To ni da nake muku wannan bayani ɗin, ba wannan ba ne farau, tunda na ga abin ya fantsama, to zan yi magana mai kaushi da babban murya domin hukuma su sani su shigo lamarin ƙwarai da gaske. Wannan shegantaka tana yi a ɓoye. Ban daɗe da warware wani kes makamancin irin wannan ba, exactly irin wannan al'amari ɗin ne, kusan ma ka so ka ce ya fi shi muni, kuma dai a nan Kano ɗin. Ina fatan fahimta. Wato samari suna da wani salo na yaudara, sai su je su yaudara yarinya. Galibi victims ɗin waɗanda ake yaudare su ƙananun yara ne. Mutum ba zai je ya neman aure halastacce ba, ya fara neman aure a gidan iyayenta, a bashi dama ko kada a bashi. A'a, zai fara hure mata kunne da kashe mata kuɗi da neman su haɗu a waje ba tare da an sani a gida ba. Sai ya dasa masa dafin gubar soyayyarsa a zuciyarta, ta yadda wallahi za ta iya bijirewa iyayenta. Daga ƙarshe sai ya ce abu ɗayan biyu za mu zo, tabbas za a zo ya aure. Ya yi ta ƙoƙarin ya neme ta da saduwa ta aure. Idan mai kunya ce da imani ba za ta yadda ba, amma daga ƙarshe sai ya ba ta shawarar, to mu je mu aure a ɓoye, zan baki waliyai, idan na baki wannan waliyai zan baki sadaki, mu je mu ta abin da za mu yi. Kaga kenan mata da miji haka yake faruwa. Ba wannan kes ɗin na biyu nake faɗi ba, ni wanda na handling ɗinsa nake faɗi. Ina fata mun fahimta. To wannan kuma abin da ya fito fili ne, suna nan suna yin su a ɓoye. An gane da kyau? Ya kawo abokansa da sunan su ne shaidu, ya samu daga cikin abokan nasa ya bata a matsayin su ne waliyanta, a zo a ce an ɗaura aure. Shi wannan wanda ne kes ɗin, astaghfirullah, Allahul musta'an. Wato rashin mutunci, iya rashin mutunci suke yi da sunan ai su masu dabara ne, da sunan ai wai sun fahimci addini. Wani irin fahimtar addini ne wannan? Abin da yake sananne wajen malamai mazuwa ilimi, dukkanin nan almazahibu thalatha banda Abu Hanifa sun tafi akan cewa ba za a taɓa yin wa mace aure ba, bazawara ce ko budurwa, sai da waliyi. An gane da kyau? La nikaha illa bi wali. Abu Hanifa ne ya ɓangarantu da ganin cewa za a iya wanda ya zamo shari, marjuhi ne wannan ra'ayin, wanda mu a nan gida muna bin mazhabin Malikiya ne. An gane da kyau? Da haka ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka ce wai za ka je ka auri mace ba tare da sanin iyayenta ba.
Mace dole ne tana da waliyi, waliyinta mahaifinta ko kuma kakanta, an gane da kyau, ko kuma wanda yake shaƙiƙinta, ko kuma ɗan uwanta li abi ko li ummi, ko kuma ɗan uwanta na kusa, waliyinta kenan. Na'am, akwai situation ɗin da alƙali yakan ɗaura mata aure a matsayin waliyinta, amma dai ta je ta aurar da kanta, ta yi hayar waliyi ba tare da sanin iyayenta ba suna raye. Ni a ra'ayina da zan ba da shawara, da za a ji kuma waɗannan yaran da suka yi shegantaka ɗin nan a nan garin Kano, dukkaninsu sai an je an ɗaɗɗaure su sun yi prison. Ina fata mun fahimta, shari'a ba ta wasa ba ce. Idan aka bar abin ya tafi a haka, wallahi al'azim ba mu san ƙarshensa ba. Ka duba har wani jin daɗi da nishaɗi suke, ni ne kaza, aka zo aka yi kaza, aka yi kaza, ku danna su a cikin prison su ci ubansu tukunna. Gobe za ka ga za su kuma ko ba za su kuma ba. A wannan raina shari'a ne, wannan rashin mutunci ne. Idan yarka aka yi wa haka ya za ka ji? Ina fata mun fahimta. Kuskure ne, kuma iyayen da naku laifin. Yayin da aka zo neman yarinya, ka tabbatar da nagartarsa, to fa ku aura masa. Wannan zamani ne, ka ajiye magana wani boko a yanzu karatu da kaza. In Allah ya sa zai bata ta karatun shi kenan, in ba zai bata ba kai dai ka fita ka auren masa da ita. Ina fata mun fahimta. Ku ajiye bayanin wai ga yayunta a gaba ko ga yayunsa a gaba, matuƙar dai akwai buga-bugar da yake yi, dan ba aure babu sana'a. An gane da kyau? In dai da sana'a ko yaya take duk rauninta, malam ku aura masa. In ba ku aura masa ba, to bala'i da fitina zai haifu. Ina fata mun fahimta. Sannan irin waɗannan da ake kamawa da sunan wai za su je su aure ba tare da sanin mahaifa ba, dan Allah hukuma ta yi wata shari'ar da duk matashin da aka kuma gani ya yi haka, tun da dai mu malikiya muke bi, ko malikiya muna bin hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa bi wali, babu aure sai da waliyi. To dan me za a je a yi hayar waliyi ya ce wai ya bata waliyi? Wallahi idan aka buɗe wannan ƙofar, Allah dai ya kiyaye kawai. Amma in dai ba a ɗau tsatsauran mataki ba, to shakka babu abin yanzu aka fara, yanzu aka fara gani. Ina fata mun fahimta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ganar da mu abin da yake na daidai. Amma shakka babu iyaye suna da rawa abin da suke taka a wannan ɓangare ƙwarai da gaske. Wata yarinyar tana son aure, amma iyaye sun nuna lalle sai ta yi jami'a, lalle sai ta samu aiki, sai ta samu mai kuɗi, sai ta samu kaza, sai ta samu kaza. Don haka kowane irin kare da doki ya zo za ta ba shi wannan dama ɗin. Haka shi ma watakila yana son yin aure, amma iyayensa sun hana shi, sun ce bai isa ba, akwai yayunsa, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Sai Annabi fa sallallahu alaihi wasallam ya aurarwa wani fa ba shi da kokwabo kuma ba shi da sana'a. To ana ɗan rufe wannan bayani ne na cewa maganar sana'a da kaza da kaza, kada ku yi ta buɗe wai ƙofar babu babu babu, mu ɗora abin da Allah bai ɗora mana ba. Idan mutum faskare yake yana samun taro da sisi da zai iya ci, ya ci da iyalinsa, ya ce zai aure, ku sakar masa ya ɗauki dimar magaji da nishi. Ba shi ya ga zai iya ba? Wa zai riƙe masa? Shi zai riƙe. Abin da ba a so ya ce ba shi da sana'ar kuma ya je zai gingimo maka. To in baka yadda za ka yi masa ba, to ga inda suke yi nan, sai ya je ya auri auren, nemi auren da kansa. Tunda shi in ya je kai baka sani ba mahaifinsa, ban so na buɗe wannan ƙofar. Ina fata mun fahimta. Amma dai kamar yadda na faɗi, iyaye kuna da rawar da kuke takawa wajen samun waɗannan matsaloli ƙwarai da gaske. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ganar da mu. Malam karanta mana aya ƙarshe mu tsaya a kanta.